Salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa Sheikh Barista Idris Bello.
Malam Audu Zahid, ina gajiya?
Ba gajiya, ya mutan Najeriya?
To alhamdulillah rabbil alamin, mutanen Najeriya muna nan cikin amincin Allah. Ya al'ummar mutanen Kumasi da kuma Ghana baki ɗaya?
Mutanen Kumashi da Ghana baki ɗaya a cikin amincin Allah.
To alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yi murna da jin haka.
Na, yau kuma Allah Ubangiji ya sake dawowa da daren Lahadi. Ana saurara ka faɗin duniya duka baki ɗaya, za ka ma al'umman.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, kuma ta yadda ya so, sannan ko da ana so kuma ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira. Shiri da muke tsokaci, muke wa'azi tare da jan hankalin junanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin Musulunci. Muna godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala tare da addu'ar fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai tarin albarka, wato Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9 a zangon FM daga birnin Kumashi na ƙasar Ghana. Muna addu'a da fatan alkhairi da godiya mara ƙarewa ga wato mamallakin wannan tasha, wato Sheikh Ridwanullah kuɗi ba wasa ba, da babban mai masauki na Malam Abdullahi Zahidi, da dukan waɗanda wato sukan sa hannunsu a cikin shirin nan ya zo wa masu sauraro a irin wannan lokaci na dukkan ranar Lahadi ƙarfe 9 zuwa 10 na dare agogon GMT da Ghana, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10 kenan zuwa 11 na dare a agogon London, Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala tare da addu'ar ya sanya alkhairi mai yawa a cikin abin da za mu faɗa. To, kamar kullum yadda muka saba, shi wannan kira da muke yi na Tafarkin Tsira shiri ne wanda yake jan hankali tare kuma da yin wa'azi a cikin littafin nan mai girma, wato Alƙur'ani. Kuma a har kullum shirin muna yin iya ƙoƙarinmu ne wato mu sanar da junanmu akan cewa jama'a mu farka daga baccin da muke yi, mu rungumi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mu karɓi wannan saƙo nasa, mu karanta, mu fahimce shi, mu aiki da shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ya kuma yi kira a kai. To a yau ma cikin nasara da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, wato za mu waiwaya cikin shi wannan littafi, mu ɗora daga inda muka wato fara yin tsokaci tare da yin nasiha a cikinsa. Mun karanta Suratu Ibrahim, mun ɗan ji abubuwa na ikon Allah da girmansa da kuma yadda yake so mu rayu. To a cikin ita wannan sura, Suratu Ibrahim, za mu taɓa daga kan aya ta 34, guri da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan fawa da iko da ƙarfi irin na addu'a. Fawa da iko da ƙarfi irin na addu'a. Menene addu'a? Shine roƙon Allah. Roƙo da za ka ƙasƙantar da kanka, ka gaya ma Allah buƙatunka, ka gaya ma Allah damuwarka, ka roƙe shi ya yi maka ko ya kare ka daga wani sharri, ya maka abin da kake da buƙata ko ya kare ka daga abin da ba ka so.
Addu'a tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. A wannan aya mai girma sai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa fatiruhuma wahdahu la sharika lah, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Allah ya buɗe karatun da cewa wa atakum, alwawu atifa, wawul atafi ne. Atakum shi kuma fi'lu madin ne mabniyun alal fatahi al muqaddar alal alif. Atakum shi kuma damirun maf'ulin bihi wal fa'ilu shine huwa. Wa atakum min kulli, min harfu jarin, kulli ismu majrurin bi min, min kulli zai zama jarun wa majrur muta'alliqun bi atakum. Ma sa'altumu, ma ismu mausulun ne mabaniyun ala sukuni fi mahalli jarin mudafin ilayhi. Sa'annan sa'altum shi kuma wato fi'ilu madin ne wa fa'iluhu a haɗe, sa'altum wato fi'ili da fa'ili. Alwawu za ta zamanto za'ida, wato ishba harkatul mim. Alha'u shi kuma damirun maf'ulin bihi wa ya'udu ala Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala min kulli ma sa'altumuhu. Wa in ta'uddu, alwawu istinafiya, in harfu shartin jazim, ta'uddu fi'lun mudari'un majzumun bi fi'li sharti wa alamatul jazmi harfun nun. Alwawu kuma za ta zamanto fa'il. Ni'matallahi, ni'mata maf'ulun bihi mansub, Allah lafzul jalala mudafun ilayhi majrur. La tuhsuha, la nafiya, tuhsuha fi'lun mudari'un majzumun jawabu sharti, wato iri ɗaya da ta'uddu ɗin nan. Ha shi kuma za a zamanto damirun ne maf'ulun bihi. Inna harfu taukidin wa nasab. Al-insan ismu inna mansub. La zalum, allamu wato al-muzahlaqa litawkid, wato zalumun shi kuma khabaru inna marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhirih. Kaffar sai zamanto khabarun sani, shi ma zai zamanto marfu'un. Jimlar atakum fi'ili ne da fa'ili da maf'ulin bihi, jimla ce wadda la mahalla laha min al-i'rabi, saboda ma'atufatun ce ala jumlati sila al-mutaqaddima. Jimlar sa'altumuhu fi'ili da fa'ili da maf'ulin bihi, ita ma jimla ce la mahalla laha, saboda silatul mawsuli ce ta ma. Sannan jimlar ta'uddu fi'ili da fa'ili ne, jimla ce la mahalla laha saboda isti'nafiyya ce. La tuhsuha jimla ce ita ma wadda la mahalla laha min al-i'rabi, saboda jawabu shartin jazimin ce wacce take ghairi muqtarinatun bi fa. Jimlar innal insana la zalum jimla ce la mahalla laha saboda a nan gurin isti'nafiyya ce. Wato Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun namu ne yau da cewa atakum, kuma ya ba ku, atakum. A irin wannan gabar ne in ka koma wasu ayoyi can masu irin atakum atakum ɗin nan, malamai mabiya littattafan da ba na Allah ba sukan ce ai wa ma atakum ar-rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, a can suratul hashri sura 59 aya ta 7, ƙarshe ƙarshen ta ɗin nan, su ce wa ma atakum ar-rasulu fakuzu, duk abin da manzo ya zo muku da shi sai ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku ga barin sa sai ku hannu. Sai su ce ai hadisi ake nufi. Shi ku atakum tana nufin a baka abu ba a zo maka da abu ba. In zuwa ne wannan aɗin ba za a ja ta ba, sai a ce atakum ya zo muku, amma atakum ya baku. Wa ma atakum rasul, abin da manzo ya baku, wannan magana ce ta dukiyar ganima, in manzo ya raba abin da ya baku karɓa. Likai la ta'asau ala ma fatakum wa la tafarahu bima atakum, a suratul hadidi aya ta 23, shi ma atakum ne. Falamma ja'a Sulaimana qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum, abin da ya bayar a can suratul naml aya 36.
A suratul Nuri sura 24 kuma aya 33 ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum. Sannan kuma nan kaji wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. A suratul Yunusa sura 10 aya 50, qul ara'aytum in atakum azabuhu, atakum, to kaga ba atakum ba, atakum ya zo muku. Sannan a suratul An'ami sura 6 aya 165 aya ta ƙarshe, liyabluwakum fi ma atakum. A An'amin in ka koma aya 47 kuma sai ce qul ara'aytakum in atakum azabullahi, atakum ya zo muku. Sannan a aya ta 40 a cikin suratul An'ami din, qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum sa'atu, zuwa kenan. Amma idan sura 5 aya 48, walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Amma idan din kuma aya ta 20 nan ma yake cewa iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Saboda atakum, Allah ya buɗe karatun namu yau da cewa wa atakum, kuma Allah ya baku min kulli, daga dukkanin abin da ma sa'altumuhu kuka tambaye shi, kuka roƙe shi. Kaji ashe ana tambayar Allah, sa'altumuhu, abin da kuka roƙi Allah. Wani yake cewa ba a yin addu'a, wai ba a yin roƙo. Ta yaya zaka ce ba a yin roƙon Allah ko ba a yin addu'a? Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku dukkan abin da sa'altumuhu kuka tambaye shi. Sa'altumuhu, in ka duba suratul Ahzabi sura ta 33 aya 53, ya faɗa yake cewa wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sa'altumuhunna da wannan sa'altumuhu su kenan guda biyu dama. Wa atakum, Allah ya baku min kulli ma sa'altumuhu, daga dukkan abin da kuka tambaye shi. Wani mai jayayya da addu'a, mai jayayya da roƙon Allah, yana ƙalubalantar addu'a, yana ƙalubalantar ƙarfin addu'a da ƙarfin ikon Allah na ya baka abin da ka roƙe shi. Ya ce to zo nan, zo a gabanmu ka roƙi Allah mu gani ya baka. Kaga wannan ƙure Allah zai yi. Kamar in kana haza huwa al-haq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Haka kafirai zamanin Annabi suka ce. Suka ce Allahumma ya Allah, in kana hadha huwa al-haq min indik, idan wannan alqur'ani ya zan gaskiya ne daga gare ka, to fa amtir alaina hijaratan min sama, i mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai radadi. To shine wannan shi ma wani yake cewa a zo gaban mu ka roki Allah din Allah ya baka. To ire-iren waɗannan saboda Allah, mutumin da kuma a hakan wai shi Qur'ani yake bi, shi masoyin Qur'ani ne, bai bin komai sai Qur'ani, yana ganin girman Allah kuma Allah yake bautawa, amma ya ce a ba za a roki Allah ba ko ba za a yi addu'a ba. Akwai haɗari a irin waɗannan maganganu suna da matsanancin haɗari, ka tsaya ma ka tattauna da irinsu, saboda ƙalubalantar Allah yake kai tsaye, kuma ya ce wai Allah kuma yake bi. To ba wata jayayya za ka yi da irin waɗannan ba. Ga ayoyi nan da Allah ya ce ana roƙonsa, ya yi umarni da a roƙe shi, har ma ya ba da misalan annabawa da yawa da suka roƙe shi, kuma Allah ya ce ya biya musu buƙatunsu. Sai Allah ya ci gaba da cewa in ta'uddu, inda za ku ƙirga ni'imatan lahi, ni'imar Allah, idan da za ku ƙirga ni'imar Allah, in ji Allah, la tuhsuha, ba za ku iya lissafe ta ba. Ni'imatan lahi, ni'imar Allah, shine a Bakara aya 231 ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah da ya muku, wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bih. Al Imran kuma aya 103 tace wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, sai ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah akan ku. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku masu imani ku tuna da ni'imar da Allah yayi akan ku. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha.
Wa razaqahum min at-tayyibati afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayatihi. Ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ni'matallahi, ni'mar Allah. Allah ya ce inda za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ku iya kididdige su ba. Wato ni'imomin da Allah ya yi, sai dai ka iya tuna abin da za ka iya tuna, amma ba ka iya lissafe ni'imar da Allah ya yi maka. To a daidai wannan gurin sai mu zamanto masu godiya tare da yin aiki gwargwadon yadda Allah yake so mai masa aiki. La tuhsuha, ba za ku iya kirgewa ba. Tuhsuha guda biyu ne. Da ita wannan suratu Ibrahim aya 34, akwai irinta kuma a suratu Nahali sura 16 aya 18, da Allah ya faɗi ayyukan da yake yi. Wa alqafil ardi rawasi an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yace idan za ku lissafa ni'imar Allah ba ku iya ƙididdige ta. Inna Allaha laghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama da jin kai. To kaji, in za ku lissafa ni'imar Allah ba ku iya kidaye ta. Sai ce innal insana, lalle al insana, mutum mai mantuwa, mutumin da ya manta da Allah, yayi watsi da dokokin Allah, la zalumun kaffar, lalle mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci. Innal insana la zalumun kaffar. Saboda haka in muka duba sai mu ga a nan abin da Allah yake ƙoƙarin yake jan hankalinmu a kai, mu zamanto masu tunawa da ni'imomin Allah, mu zamanto masu roƙonsa. Ya ba mu abin da muka roƙe shi, kuma zai ba mu abin da za mu roƙe shi. Lalle mai mantuwa wanda ya watsi da tsarin Allah mai yawan zalunci ne. Lazalumun, wannan shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani, mai yawan zalunci ne, kafarun kuma mai yawan kafirci. To aya ta gaba sai ce wa idh qala Ibrahim, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce rabbi ji'al, ya Allah ka sanya. Wannan addu'a ce Annabi Ibrahim yake yi, roƙon Allah ne. Rabbi ji'al, ya Allah ka sanya hadal balada, wannan garin. Shi wannan rabbi ji'al a Bakar aya 126, wa idh qala Ibrahimu rabbi ji'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billah wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bisal masir. Tana lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Allah ij'al, ka sanya haza wannan baladan aminan ya zama gari amintacce. Lokacin da yake addu'ar ba gari ba ne kuma ba amintaccen guri ba ne. A kaga kenan roƙo yake Allah ya maida gurin ya zama baladan amina. Warzuq ahlahu, ka azurta mutanen garin. Ba arzuta su din ba a lokacin, roƙo ake a azurta su din. Fawa ta addu'a kenan, ƙarfin ikon addu'a. Warzuq ahlahu, ka arzurta mutanen, mina samarati, da 'ya'yan itatuwa, man amana minhum billahi, wanda ya yi imani daga cikin su da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Qala, sai Allah ya ce wa man kafara, har wanda ya kafirta ma za a azurta su. Fa umatihu qalilan, zan jiyar da shi daɗi. Kaga ba a jiyar ba dai, za a addu'a aka yi nan gaba a yi. Allah ya ce to nan gaba za a yi. Fa umatihu qalilan thumma attaruhu ila azabin nari wa bisal masir. A Ali Imran sura 3 aya 41, qala rabbi ij'al li aya, qala rabbi ij'al li aya, hunalika da'a Zakariya rabba. A aya 38 Ali Imran, a can masallaci Annabi Zakariya ya kira Allah mai renansa, kala ya ce rabbi ya Allah habli min ladunka, ka bani daga gare ka, ka hore min. A lokacin da yake faɗa ba a hore masa ba, ba a bashi ba, addu'a ce yake, Allah bani min ladunka, daga gare ka, zuriyatan tayyiba, zuriya ɗa kenan, tayyibatan tsarkakakke, innaka sami'ud du'a'i, Allah kai ne mai jin addu'a. Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kira shi Annabi Zakariya Yana tsaye, yusalli, yana sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah, fil mihrabi, a masallaci. Anna Allah, lalle Allah, yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Lokacin bai samu dan ba, ake cewa Allah na faranta maka rai da ɗaya Yahaya, mai gaskatawa da kalma daga Allah, shugaba ne, tsararre ne, annabin Allah ne, yana cikin mutanen ƙwarai. Qala rabbi, ya ce ya Allah, anna yakunu li gulamu wa qad balagani al-kibaru, kaka da zai samu gare ni, gashi girma ya saman, wa imra'ati aqir, matata ba ta haihuwa. Qala, Allah ya ce kazalika Allah yaf'alu ma yasha, haka nan Allah yake aikata abin da ya zo. Qala Zakariya ya ce rabbi ji'alli aya, ya Allah ka sanya min alama. Qala, nan ma addu'a yayi. Qala ya ce ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Aka amsa addu'ar, aka ce alamar ka shine kwana 3 ba za ka iya magana da mutane ba illa ramza. Wa zkur rabbaka kaseeran wa sabbih bil ashi wal ibkar. Shi sa a nan wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al, Ibrahim ya ce ya Allah ka sanya. A wannan surar da in mun tsallaka aya ta 40 zaka ji rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. A suratu Maryama sura 19 aya 10 qala rabbi ja'alli aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya. Saboda haka Annabi Ibrahim yayi roƙo ya ce ya Allah, rabbi ya Allah, ij'al, ka sanya hadhal balada, wannan garin, aminin, ya zama amintacce, wa junubni, shi ma nan addu'a ce, wa junubni, Allah ka nesanta ni, ka nesantar da ni, ba ni kaɗai ba, wannan wa junubni shi kaɗai ne a Qur'ani. Yace wa baniya, da ni da ‘'ya'yana, ka nesantar da mu anna abudal asnama, akan kada mu bautawa gumaka, su ne abubuwan bauta wanda ba Allah ba. Al-asnama wannan shi kaɗai ne a wannan gurin, duk Qur'anin ma shi kaɗai ne al-asnam. Aya 36, Annabi Ibrahim bai shiru ba, ya ce rabbi ya Allah, innahunna, lalle su ababen bauta wanda ba Allah ba, abullalna, shi kaɗai ne wannan shi ma Qur'ani, abullalna kasiran, sun batar da yawa, minan nasi, daga cikin mutane. Faman tabi'ani, to duk wanda ya bi ni, shi ma faman tabi'ani shi kaɗai ne bai da ɗan uwa. Faman tabi'ani, wanda duk ya bi ni, fa innahu minni, to lalle shi yana daga gare ni. Wa man asani, wanda kuma ya saba min, ga hanyar da nake bi ya je wata hanyar da ba ita ba, ga kiran da nake yi na abautawa Allah shi kaɗai ba tare da kishiya ba, ya je ya saɓanin haka. Annabi Ibrahim ya ce fa innaka gafurur rahim, to Allah lalle kai ne mai yawan gafara mai jin kai. Sai aya ta gaba ta 37, in ji Annabi Ibrahim bai shiru ba, ya ce rabbana inni askantu. Shi wannan rabbana inni guda ɗaya ne, shi kaɗai ne a Ƙur'ani. Rabbana inni, ya Allah mai renonmu, lalle ni askantu min zurriyati, askantu shi ma shi kaɗai ne. Askantu na zaunar, min zurriyati, daga zuriyata, na zaunar da su, biwadin, a wani kwari wanda yake ghairi zi zar'in. Ghairi zi guda biyu ne da wannan rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in. Sai kuma suratu Zumari, sura 39 aya 28, ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. To askantu min zuriyati biwadin, ya ce ghairi zi zar'in, shi ramin ko kwari da na saukar da iyalina, ghairi zi zar'in, ba ma'abocin shuka ba ne, wurin sahara ce, ba ma'abocin shuke-shuke ba ne. Inda baitikal Muharram, a gurin ɗakinka mai alfarma. Inda baitika, baitika guda biyu ce a Ƙur'ani, da wannan inda baitikal Muharram, sai suratul Anfal sura 9 aya 5, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Saboda baitik shi ma guda biyu ne. Yace na zaunar da zuriyata a wani kwari wanda ba ma abocin shuka ba, a gurin ɗakinka al-muharram mai alfarma, shine Ka'aba, ɗakin Allah. Yace rabana, ya Allah mai renon mu, liyuqimu as-salata, don su tsayar da sallah.
Lafazin li yuqimu wannan shi ma shi kadai ne a Qur'ani, dan su tsayar da as-salata sallah, su zama suna addu'a, suna miƙewa su addu'a su sa goshi a ƙasa. Faj'al, dan haka ya Allah ka sanya, shi ma wannan addu'a ce, roƙo ne, yana roƙon Allah ne. Faj'al, Allah ka sanya afidatan zukata minan nasi daga mutane, afidatan walitasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirati wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun. Suratul An'am sura 6 aya 113. Suratul Nahl kuma sura 16 aya 78. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Suratul Mu'minun sura 23 ita kuma aya 78. Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Suratul Sajadati kuma sura 32 aya ta 9. Summa sawwahu wa nafaka fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Suratul Ahqaf sura 46 ita kuma aya 26. Wa laqad makkannahum fima in makkannakum fihi wa ja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan. Sai Suratul Mulki sura 67 ita kuma aya ta 23. Qul huwal ladzi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Sai kuma Suratul Humaza sura 104 aya ta 7 da ya ce wa ma adraka mal hutama narul lahil muqada allati tattaliu alal af'idati, af'ida zukata. Faj'al, Allah ka sanya af'idatan zukata minan nasi daga mutane, tahawi ilaihim, ta karkato ta juyo zuwa gare su mutanen wannan gari da na kafa. Warzuquhum, shi ma addu'a ce wannan, roƙo ne. Ya Allah warzuquhum, ka arzuta su. Shi ma wannan lafazin na warzuquhum shi kadai ne a cikin Alƙur'ani. Warzuquhum, ya Allah ka arzuta su minas samarati, daga ‘'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun. Wannan lafazin shi ma shi kaɗai ne a Ƙur'ani, la'allahum yashkurun. Wala Allah ko su ɗin yashkuru na sa gode. To sai aya ta gaba ta 38. Rabbana innaka, shi ma wannan addu'a ce. Rabbana innaka, a kira ne. Rabbana ya Allah innaka, domin ga can Ali Imran sura 3 aya 9. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Sannan aya 192 a Ali Imran, Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Sai kuma suratu Yunus sura 10 aya 88. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Sannan suratu Ibrahim ga ta ce rabbana innaka ta'lamu ma nukufi. Suratul Hashari sura 59 aya 10. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana, waɗanda suka zo daga bayansu suna cewa ya Allah mai rina muka gafarta mana, addu'a ce. Wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka riga mu da imani. Wala taj'al, Allah kada ka sanya fi qulubina a cikin zukatanmu gillan, wani gilli kunci, lillazina amanu ga masu imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Suka kare a suratul Mumtahina sura ta 60 aya ta 5. Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Ya Allah mai rena mu karka sanya mu zan fitina ga waɗanda suka kafirta, ka gafarta mana ya Allah. Rabbana mai renan mu innaka lalle kai ne anta kai ne al azizul hakim, mabuwayi wanda kake mai hikima. To rabbana, in ji Annabi Ibrahim, rabbana ya Allah mai renan mu innaka lalle kai ne ta'alamu kake sanin ma nukhfi abin da muke ɓoyewa, wa ma nu'linu da abin da muke bayyanawa. Shi ma wannan nu'linu shi ma shi kaɗai ne a Ƙur'ani, bai da ɗan uwa. Wa ma yakfa baya ɓuya alallahi ga Allah, wa ma yakfa alallahi baya ɓoye wa Allah min shay'in komai, ba abin da yake ɓoye wa Allah. A suratu Ali Imran sura 3 aya 5 Allah ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah ta'ala ba wani abu da yake ɓoye masa a nan ƙasa ko a cikin sama. A suratu Ghafir Sura 40 ita kuma aya 16, la yakfa ala Allahi minhum shay liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ba abin da yake ɓoye ma Allah min shay'in ko menene, fi sama'i a cikin sama, a fil ardi a ƙasa, wala fi sama. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi. Babu wani abu da yake ɓoye wa Allah a nan doron ƙasa, wala fi sama'i ko kuma a cikin sama. Shi lafazin wala fi sama'i guda huɗu ne. Da wannan suratu Ibrahim sura 14 aya 38, sai kuma can suratu Ali Imran aya ta 5, inna Allaha la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sai suratu Yunus sura 10 aya 61 da Allah ke cewa wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Sai wannan kuma wa ma yakfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Suka kare a suratul Ankabuti sura 29 aya 22, wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. To su kenan wala fis sama, wala fis sama guda huɗu. Ba abin da ke ɓoye wa Allah a nan doron ƙasa ballantana a sama. Aya ta 39 a wannan sura mai girma suratu Ibrahim, sai Allah ya ce alhamdulillahi lazi, su kuma guda 10 ne wannan alhamdulillahi lazi, sun fara daga An'am sura 6 aya 1, alhamdulillahi lazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur, alhamdulillahi lazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, alhamdulillahi lazi wahaba li 'ala al-kibari Isma'il, alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi allazi najjana min al-qawmi adh-dhalimin, alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi al-mu'minin, alhamdulillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir, alhamdulillahi allazi azhaba anna al-hazna inna rabbana laghafurun shakur. Suka kare a alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Wato alhamdulillahi allazi, godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda wahaba li ya bani, ya hore min alal kibari a bisa na girma, Isma'ila wa Ishaq, ya hore min da Isma'ila da Ishaq gashi bayan na girma. Wahaba li shine muke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, sai mu ce wahab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ya Allah mai renanmu, la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wahab lana, ka hore mana, ka ba mu min ladunka daga gare ka rahmatan rahama, innaka antal wahhab, domin kai ne mai bayarwa. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl. Muka hore masa, muka bashi ishaqa da Yaquba. Wa habali ala al-kibar Isma'il falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaqub wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min al-mursalin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Saboda wa wahabna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Sa'annan qala rabbi ghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Saboda haka in ana magana ga wata can ma in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yasankiha. Saboda haka baiwa kyauta Allah ana roƙonta kuma Allah yana ba da ita. Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi allazi Godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda wahaba ya bani kyauta, li wahaba li ya bani alal kibari, akan kuma girma, alkibari girma ko ka ce tsufa. Saboda a Bakara can in ka koma aya 266 ya ce aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarati wa asabahu al-kibaru. Tsufa ya same shi, kaga kibaru tsufa kenan ko girma. A Ali Imran aya 40, qala rabbi anna yakunu li gulamu wa qad balagani al-kibaru, girma ya cin min, wato al-kibaru girma. Shine nan alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Suratul Hijri sura 15 aya 54, Allah ya ce qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fa bima tubashirun, don kun ga girma ya cin min, tsufa. Suratul Isra'i kuma sura 17 aya 23, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, in ɗayan su yayi tsufa tare da kai. A Maryama kuma sura 19 aya 8, qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagatu min al-kibari itiya. Kibar girma, naka ce alkibar girma. Saboda Annabi Ibrahim yake gode wa Allah, alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari, godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda ya hore min duk da na girma na tsufa, ya bani Isma'ila, da Isma'ila wa Ishaqa da kuma Ishaqa. Kenan kaga ya zama wajibin mu idan muna da buƙata mu yi roƙo ga Allah, in Allah ya ba mu wajibin mu kuma mu gode masa. Wannan shine tarbiyya, shine hikimar karatun yau, fawa ta addu'a, ƙarfin ikon addu'a. Ka roƙi Allah, in Allah ya baka kuma ka gode masa. Annabi Ibrahim ya ce inna rabbi, lalle Allah mai renona, la sami'u du'a, lalle mai jin addu'a ne. Dan ka gane cewa addu'a Allah in an yi ta Allah na ji kuma yana karɓa. Inna rabbi lagafurur rahim, inna rabbi ala siratin mustaqim, inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz, inna rabbi qaribun mujib, inna rabbi rahimun wadud, inna rabbi bima ta'maluna muhit, inna rabbi bikaidihinna alim, inna rabbi gafurur rahim, inna rabbi latifun lima yasha'u wa innahu huwal alimul hakim, inna rabbi lasami'ud du'a. To haka dai, haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce inna rabbi, lalle Allah mai renuna, la sami'ud du'a, lalle mai jin addu'a ne. Shine Annabi Zakariya ma a sura ta 3 Ali Imran aya 38, hunalika da Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya ce innaka sami'ud du'a, lalle Allah kai ne mai jin addu'a. Shine nan ma Annabi Ibrahim ya ce inna rabbi, lalle Allah mai renuna, la sami'ud du'a, lalle mai jin addu'a ne. Annabi Ibrahim yana jaddada cewa Allah mai jin addu'a ne. Don haka jama'a mu ci gaba da addu'a, mu yawaita roƙon Allah, mu ta roƙon Allah, mu ta addu'a, mu ta kai wa Allah kukanmu, mu ta faɗa ma Allah buƙatunmu. To aya ta gaba ta 40, Allah ya ce shi Annabi Ibrahim a ci gaba da addu'a da yake yi, rabbi ja'alni muqimas salati. Rabbi, Annabi Ibrahim ya ce ya Allah mai dinuna, ij'alni, ka sanya ni muqimas salati, ka sanya ni mai tsaye da sallah. Ij'alni, suratu Yusufa sura 12 aya 55, qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Sai kuma wannan rabbi ja'alni muqimas salati. Sai suratu shu'ara'i, waja'alli lisana sidiqin fil akhirin waja'alni min warasati jannatin na'im. Addu'a ce duka wannan annabawa suke yi. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Allah ij'alni, Allah ka sanya ni muqimar salati, mai tsaye da sallah. Kai ma ka riƙa roƙon Allah ya tabbatar da kai, ya saka ka zama mai tsaye da sallah. Ka riƙa yawan yin sallah yadda Allah ya ce, a lokacin da Allah ya ce, a gurin da Allah ya ce. Wa min zurriyyati, ya ce ya Allah kuma daga zuriyata, ƴaƴana, zurriyata. A Bakara in ban manta ba aya 124 da makaranta, wa iz bitala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati qala la yanalu ahadi zalimin. Shine nan aya ta 37 a wannan surar, rabbana inni askantu min zurriyati, zurriyati, sannan kuma rabbi ja'alni muqimas salati wa min Zurriyati. A suratul Lahaqafi kuma sura 46 aya 15, ita ma take cewa auzi'ini, qala rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana a'mala salihan tarda wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wannan fawa kenan ta addu'a. Ya wai ata iza balaga ashuddahu, da ya cimma karfinsa, wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40, kala ya ce rabbi, ya Allah, auzi'ini, ban dama, an ashkura, in gode wa ni'imataka, ni'imarka, allati wadda an amta alayya, ka ni'imta gare ni, wa ala walidayya, da iyayena guda biyu, wa an a'amala salihan, in aikata aiki na ƙwarai, tardahu, da zaka yadda da shi, wa aslih li fi zurriyati, ka gyara mun, ka kyautata mun cikin zuriyata, ƴaƴana, inni tubutu ilaika, na tuba gare ka ya Allah, wa inni minal muslimin, kuma lalle ni ina cikin musulmi na masu miƙa wuya. Ulaika allazina nataqabbalu anhu, irin waɗannan ne Allah yake karɓa musu. Rabbana, Annabi Ibrahim ce ya Allah mai renon mu, wata qabbal, shi wannan shi kaɗai ne a Qur'ani, wata qabbal, Allah ka karɓi du'a'i, ka karɓi addu'a, Allah ka karɓi addu'a, Allah ka karɓi kiran da muke maka, shine du'a. Allah ka karɓi du'a, ka karɓi addu'a. Innaka sami'ud du'a, in ji Annabi Zakariya. Allah ka karɓi addu'a, ka karɓi kira. Inna rabbi la sami'ud du'a. Rabbana wa taqabbal du'a. Saraka wa a'tazilukum, in ji Annabi Ibrahim, wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Maryam sura 19 aya 48. Ka gani ko? Saboda addu'a tana da ƙarfi, mu zamanto masu yawan yin addu'a, masu yawan yin kira, masu yawan yin kira ga Allah, muna roƙonsa, muna kuma kai kukanmu zuwa gare shi. Shi yasa a aya 51 a cikin suratu Fusilati sura 41 ya ce wai za an'amna alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru fazu du'ain arid. Du'ain arid, sai zama mai yin addu'a mai zurfi ya ta kira Allah. To aya ta ƙarshe a karatun namu na yau, wato aya ta 41 kenan a cikin wannan sura mai girma, suratu Ibrahim, sai Allah ta'ala ya ce rabbana gafir li. Annabi ya ce ya Allah mai renon mu, igfir li, Allah ka gafarta min. Irin wannan kiran ga can a Ali Imran aya 147. Wa ma kana qauluhum illa an qalu rabbana ghafir lana, ya Allah mai renon mu ka gafarta mana zunubana, zunubanmu, wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Da suka yi addu'a, Allah ya ce fa'atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Shine wani yake jayayya yake cewa ba a yi baka addu'a, in kuma ka isa zo ka yi mu ga amsa maka. Gashi nan a Qur'ani, gashi sun yi addu'ar, Allah ya amsa musu. Sannan a suratul Hashiri sura 59 aya 10, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda haka addu'a tana da tasiri, tana da ƙarfi, ibada ce Allah ya ce a yi. Tunda Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah mai rinan ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina, waɗanda yastakbiruna, suke girman kai, an ibadati, ga barin bauta masa, wato addu'a. Ita addu'a bauta ce, masu girman kai suke ganin ba za su yi ba, da yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama a wulakance, a kaskance. Rabbana gafir li, in ji Annabi Ibrahim, ya Allah mai renon mu ka gafarta mun, wali walidayya, da iyaye na biyu, walil mu'minina, da masu imani, walil mu'minina. Irin wannan walil mu'minina guda huɗu ne. Ga wannan ɗaya suratu Ibrahim aya 41, suratu Muhammad aya 19. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kai sani cewa lalle shi ba abin bauta sai Allah, kuma ka nemi gafara ga zunubanka. Suratu Munafiqun sura 63 aya 8. Yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzatu wa lirasulihi, nama sai ce walil mu'minin. Suka kare a suratu Nuhin sura 71 aya 28. Rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati wa la tazidi zalimina illa tabara. Duk annabawa kaji inda suka yi ta addu'a, suka yi ta addu'a, suka yi ta roƙon Allah.
Da haka roƙon Allah ibada ne, wanda baya yi kuma ya kaucewa hanya. Har Allah ya ce ma kafirai ne su wanda ba su addu'a, ba sa roƙon Allah, za kuma su shiga wutar jahannama a wulakance, a kaskance. Saboda haka addu'a tana da ƙarfi, power ta addu'a. Yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya. Shi wannan yawma yaqumu guda huɗu ne, da wannan yawma yaqumul hisab, sai Gafiri sura 40 aya 51, wato yawma yaqumul lashahad, sai Naba'i can amma izu na 2 sura 78 aya ta 38, yawma yaqumur ruh wal mala'ikatu saffan, sai kuma yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, suratul Mudaffifin sura 83 aya ta 6. Saboda ranar da hisabi zai tsaya. Saboda da wannan muke kira, muke roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Abin da muka yi na kuskure kuma muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya kuma ba mu ikon gyarawa, mu gyara kuma kafin mutuwa ta riske mu. Amma jama'a ƴan uwa musulmi, a dage da roƙon Allah, a dage da addu'a. Addu'a ibada ce, wanda baya addu'a kafiri ne, zai shiga wutar jahannama a wulakance. Allah ya kiyaye mu. To, salamun alaikum, Malam Audu Zahid. Salam, Malam Audu Zahid.
Wa alaikum salam. Sheikh Barista Idris Bello. To, zuwa masu sauraro a Sheikh Barista Idris Bello da saurari shi daga ƙasar Najeriya. Kuma za mu fito mu kan layi kan 0504111006 da kuma 0322395053. Tambaya ko kuma ƙarin bayani. Hello, salamu alaikum. Alhaji Muhammad.
To Abdullahi, muna gaida shi, muna gaida shi da kuɗi da wasa.
Na.
Duk inda barista yake ƙasar Najeriya, Allah ya kiyaye shi. Allah zai da Najeriya lafiya. Allah ya kare mai kare shi. To barista, tambaya nake game da batun addu'a. Yau mun samu waɗansu na cewa in mamaci ya bar duniya, ba hanya ka sa kan mamaci da karanta mai Fatiha. Sai dai ka ringa faɗin Allahumma sabbit aka shahid. Yake tambayar barista, ya dace hakan? Fatiha bai dace a karanta kan mamaci ne? Sai dai wannan addu'a ko dai alamar ki da tambayar barista. Assalamu alaikum.
To. Salamun alaikum. Alhaji Muhammad, tambayan ta yi kyau sosai. Abinda za mu duba, addu'a wanda yake da rai shi ake mawa addu'a. Idan mutum ya mutu, to kuma sai iya aikin da ya aikata, domin Allah a cikin suratun Najimi, Sura ta 53 aya ta 36 ya ce, Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, shin ba a bashi labarin abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba, wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika masa, Allah taziru waziratu wizra ukra, wata mai ɗaukar nauyi ba ta ɗaukar nauyin wata. Wa an laysa lil insani, mutum mai mantuwa bai da komai illa ma sa'a, sai aikin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma lalle aikinsa shi za a nuna masa. Summa yujzahul jazaa al awfa, sannan a cika masa sakamako cikakke. Kenan wani yana nuna shi mamaci in muna ƙaunarsa to mu nuna masa hanyar Allah ya bi ta tun yana da rai. Idan mutum ya mutu ba za a yi masa addu'a ba. Addu'a ga wanda yake da rai, kai da kake da rai kai ne zaka ma kanka addu'a, kuma ka yi ma waɗanda suke da rai addu'a. Na'am.
0504111006 0322395053 0322395053. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Muhammad al-Bakri.
Ya daga murya.
Sannan muna mai da